Shi kuma almajirin shi ne Malam Yahaya Bani Adam, ɗalibin shi ne, hatta zaman kurkuku a cikin ɗaki guda suka zanna kurkuku. Kuma da aka ɗauke su ma ba a kulle su nan kusa ba, sai da aka je su Makurdi aka kulle su ɗaki guda.
Kun ji dai da bakin ku, kun ji da bakinsa kai, kun ji abin da ya faɗa. Bari in sake mini.
Kankat wanda shi kuma Malam Yahaya Bani Adam malamin
Shi ya yi karatu wajen Yahaya Bani Adam. Shi kuma Yahaya Bani Adam, bari ku ji alaƙarsa da Muhammadu Marwa da ake ce masa Mai Tatsine. Wanda wannan kalma ko wannan suna na Muhammadu Marwa Mai Tatsine, in ka ce Muhammadu Marwa, in ma ba ƙarasa ba, al'umma za su ƙarasa maka. Wannan shine sunansa ne yanka. Yawwa, saboda tsinuwarsa wanda kuka gada a wajensa. Sannan kuma hukuma da haka ta yi kiliyanin ɗinsa. Yawwa, don haka in za a hana wannan sunan, sai dai duk wanda yake cewa bai yarda da hadisai duka ba, shi ma aƙidarsa ce bai yarda da hadisai duka ba. Ko ɗaya, kai ma ba wani hadisi ɗaya da zaka nuna ka ce ni yau duniya na da wani hadisi. In akwai, kawo bidiyon, baka da wannan bidiyon. Yawwa, cewa zaka sara wani hadisin bai kaza bai kaza da wani sharaɗin ka wanda kuma da kanka ma ka karya sharaɗin, to wannan dai kawai a baki ne kake faɗa. So da haka kuna jin inda ya karatu.
Malamin da ya jagoranci da gaban Sheikh Malam Yahaya Bani Adam.
Bari ku ji inda baya dai. Na'am.
Wato kankat wanda shi kuma Malam Yahaya Bani Adam, malamin da ya jagoranci wa'azi da Alkur'ani Muhammad Marwa da ke Kano, shi kuma almajirin shi ne Malam Yahaya Bani Adam, ɗalibin shi ne, hatta zaman kurkuku a cikin ɗaki guda suka zanna kurkuku. Kuma da aka ɗauke su ma ba a kulle su nan kusa ba, sai da aka je su Makurdi aka kulle su ɗaki guda.
Kun ga kenan tsakaninsa da Mai Tatsine a wajen yin karatu malaminsa ne kawai. Shine kawai wannan igiya tsakaninsu, igiya ɗaya ce. Igiya ɗaya ce. So bari ku ci gaba da saurara.
Shi kuma Sheikh Malam Zakariya Katsina, shi ma ɗalibin shi.
Sa za mu koma kuma Katsina, yana ba da labari a Katsina shi ma.
Shi kuma aka kulle shi wani wuri Ilesha. Dama
Ta zai ci gaba nan ma kuma wani tarihi ne a wani wuri da ya sake jaddada wannan magana cewa shi ya yi karatu wajen Yahaya bani wannan Bani Adam. Shi kuma Bani Adam ya yi karatu sa a wajen Muhammad Marwa wanda aka fi sani da Mai Tatsine. To kaga kenan shi almajirin Mai Tatsine ne, wanda gashi da bakinsa ya faɗa. Mu ci gaba da sauraro.
Larabawa suna cewa alhaqu la yataghayyar. Ɗalibin shi ne, shi kuma aka kulle shi wani wuri Ilesha. Dama Larabawa suna cewa alhaqu la yataghayyar, gaskiya ba ta canzawa. Yadda na samu tarihin nan a Masussuka, haka na zo na same shi nan Dutsen Ma wurin Shek Malam Yahaya Bani Adam, haka kuma na same shi a Katsina wurin jagoran tafiyar Qur'ani Shek Malam Zakariya Katsina. Kuma shi da kansa a filin wa'azi yake gaya mana ya an shiga awar Qur'ani a hannun Malam Muhammad Marwa. A
Kun ji ko wannan malam wanda yake ba da labarin, shi kuma su waje ɗan Tatsi ne wajen su yi karatu.
Can lokacin shi kan shi Malam Zakariya kaga ya daɗe da rasuwa, muna fata Allah ya fi masa. To a lokacin yake cewa sama da shekara 40 ya anshi da awar Qur'ani. Saurari ka ji. A na yi imani da Alƙur'ani shekara 40 da wani abu.
Kun ji ko?
Kuma wurin Malam Muhammadu Marwa ne imani da Qur'ani.
Shi yanzu wannan da yake ba da labarin nasa shine yanzu kuma shine yake magana da bakinsa, wanda shi almajirin Titibiri ne, jakin arna.
Kuma a lokacin yana wa'azin Qur'ani. Shi wa'azi da wa'azin shi
Kansa ko kuma bakinsa ne ko kuma al'umma ce ta wato saboda halinsa ya ja masa aka raɗa masa wannan suna. An fahimta ko? So don haka yanzu ya ba mu labarin karatun da ya a nan Kano wajen ko kuma malaminsa na nan Kano almajirin Mai Tatsine ne. Haka da ya je wajen Yahaya Bani Adam a Katsina, man Zakariya kai da ya karatu wajensa, shi ma almajirin Mai Tatsine ne ko almajirin Shek Abu Muhammadu rahmatullahi alaihi. Ko haka almajiran sauran yan uwan yan dariƙu, dariƙar Kadiriya, Tijjaniya kake yi, ba wanda ke tsoro a cikin su a ce mai shi almajirin Shehu wane kaza ne. Amma shi yana tsoro kuma bayan ga yanzu ya tabbatar mana, ya manta ya faɗi wannan magana, bai san muna da wannan magana ba. To za mu ci gaba da jin ire-iren wannan magana. Shi yasa zan sa mana wasu zai ɗan yi tsayi wani bayani wanda aka yi akan shi Mai Tatsinan kai tsaye tarihinsa. Kuma duk wanda yake son wannan tarihin ya je Rahama TV ko Rahama Rediyo, sun yi full ɗin firai da asalin wanda suke da'awar Tatsine a nan Kano, wanda sun kai shekaru kusan 60 ko wani abu makamancin haka ko zuwa 70 ma.
Shi wannan wanda yake cewa ya shekara 40 ɗin, shi da shi aka yi fira a gidan rediyon Rahama TV suka saka. Abu ne wanda yake public, ga shi nan a duniya, ba ƙazafi aka yi masa ba. Sai yasa muka ce za mu danna muryarsa mu faɗi cewa wato aƙidar masussuka da Mai Tatsine dukkan su abu guda ne, domin malami ɗaya ne tsakaninsa da Mai Tatsine, gashi da bakinsa ya faɗa. So don haka da'awa ce wadda take ya san cewa ga babban wato masifar da malamin su jawo wa jihar Kano da wani ɓangare na Maiduguri da wani ɓangare na Kaduna da sauransu. Duk irin da'awar ɗaya ce, wani salo suka ɗauka wanda suke son su wato kawar da wancan ko su rufe wancan babban gibi da suka yi wa addinin musulunci a wannan lokaci wanda kakansu yi. So don haka bari mu ƙara kunna kuma wata magana ku ji, wanda shi yasa wani a Katsinan da shi Titibiri ya faɗi wannan maganar, sai ya zo ya ce duk wanda ya ce shi baya tare da Muhammadu Marwa, ya ce ɗan kuka ne, ya ce kaza, ya ce kaza. Amma yanzu za mu danna murya almajirin Titibiri wanda shine shugaban social media nasu na Najeriya, ku ji yanda yake wata magana, sai kuma ku ji maganar da ta biyo baya ta shi Titibiri, sai kuma ku ji maganar da shi wancan Kiriku suke ce masa ko a wannan me yake da suna, na manta da sunan nasa, za ku ji dai muryarsa kun gane shi.
Mu su Malam Yahaya Ibrahim suka da su ɗan gungu, kullum muna addu'a mu ci Allah ya karya Tatsine da 'yan Tatsine.
Wannan addu'a yake musu, kuma ɗalibinsu ne yake suke addu'a, kuma shi ma Titibiri ya ƙara yin addu'a, wanda dai addu'a tana dawowa kansu ne, tsino kuma tana da kansu. To wannan kaga shugaban social media nasu ne yake cewa da shi da su ɗan gungu suna addu'a Allah ya tsine ko ta tsine ko ya karya ta tsine, dama shi ɗan ta tsine bai tsinewa ma bai cika ɗan ta tsine ba. Ta ci gaba da sauraron sa.
Allah ya karya Kala Ƙato da 'yan Kala Ƙato.
Duk ɗan uwa mabiyin
To ga nan za a mai raddi. Eh, kuma dai duk su ne dai masu da'awan cewa su Qur'ani zalla suke yi. Shi fa duk wanda ya ce Qur'ani zalla yake, yana nufin ba ruwan shi da Annabi Muhammadu, a zahirin maganar sa haka take. Ko da a fili ya ce yana tare da shi, to in ka ce Qur'ani zalla, iya baƙaƙen Alqur'ani za ka yi ka koyi da kanka, ka cire Annabi Muhammad, ka ga baka da addini, ka rushe kanka. Wannan ba abun ba ne bi ba ne ba. Ka ce da iya Qur'ani zalla ba tare da sharhi ko bayani ko ta'aliqin manzon Allah ba. Amma tare da haka kai za ka zo ka ja aya, ka zo ka yi mata ta'aliqat masu yawa. Ka yi intiqalil jadal ila jadalin akhar. Ka yi kharijil mawdu fiye da akan abin da ayan ma ta zo da shi. To dan haka yanzu kun ji, bari ku ji kuma raddin da wani ya musu daga cikin su.
Qur'ani idan har ya yadda har ya yadda
Kullum muna addu'a mu ci Allah ya karya Tatsine da 'yan Tatsine. Allah ya karya Kala Ƙato da 'yan Kala Ƙato.
Duk ɗan uwa mabiyin Qur'ani idan har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, to shege ne, ba ɗan uwa ba ne.
Ga ana mai Kun ji ko? Duk wanda ya buɗe baki ya faɗi mummunar kalma akan Muhammadu Marwa ɗan tatsi ne, to shi ba ɗan uwa ba ne. To bari ku ji kuma shi Titibiri na ɗazu da yake cewa ya yi karatu wajen almajirin Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne. Kuma ku ji yanzu yanda yake tsine wa kansu, yake tsine babban malamin nasu.
Ina addu'a duk inda ɗan tatsi ne yake, Allah ya rusa shi. Allah ya rusa ƴan tatsi ne. Allah kuma ya ruguza aƙidar Kala Ƙato. Duk inda aƙidar Kala Ƙato da tatsi ne take, ina fata Allah ya rusa ta. Allah ya ɓadda ta a doron ƙasa, ya zama babu ita, babu labarinta.
Idan ka ce
Kun ji ko? Shi yanzu wannan da yake faɗar tarihin yanzu ya tsitsine wa malamin su, hazihi bid'atun raddat ilaina. To gare wani ɗan uwan nashi na Katsina yana sake jan kunnensa.
Ba ku tare, to kai
Rusa ƴan tatsi ne. Allah kuma ya ruguza aƙidar Kala Ƙato. Duk inda aƙidar
Idan ka ce ba ku tare, to kai ɗin ɗan kuka ne.
Ka ji ko? Idan ba kwa tare Titibiri, kana ji ɗaya daga cikin ƴan uwan yau mu ci gaba da ji, muna jin ka.
Ka je ka bincika dukkanin wata da'awa ta Qur'ani, in ne ba ta zamani ba. In dai ba ta zamani ba, duk wata da'awa ta Qur'ani, Nijar ne, Najeriya ne, Kamaru ne, Chad ne, Sudan ne, Saudiya ne, duk inda zaka je, in dai Hausawa ke furta wa'azi na Alƙur'ani, to idan ka bi salsalar za ka samu cewa ko dai shi wannan malamin yayi karatu wajen Malam Muhammad Marwa ko kuma yayi karatu wajen ɗalibinsa.
A'a, ba duka ba ne gaskiya. Wannan magana ita ma taka akwai gyara. Eh, gaskiya akwai gyara. Domin shi da ya zo ba ya samu mutanen Kano ko Najeriya ba ne jahilai. Asaliyan malamanmu na tsangayu, Allah saka masa alkhairi, musamman gabas Maiduguri, asali ma hatta kuri da kumsa, in ban manta ba, mutanen Maiduguri su ne suka fara wannan. Don haka nan gaskiya ka tafka katuwar ƙarya. Yawwa, ba jahilai ya samu mutanen Najeriya ba, kuma kwata-kwata shekarunsa nawa da yin kansa da kirayen ɗinsa da aka yi 1980, in ban manta ba, 1980, ka buga gani shekara nawa. Yanzu yau muna 2026, muna 26 ga watan 6 2026, shi kuma 1980, ka buga shekara nawa. Kana nufin duk ma da ta Qur'ani gaba ɗaya jahilai ne sai da ya zo da da'awar tsinuwa da sauransu? Ka gyara wannan magana taka. Eh, kanan titibiri. Yawa, mu ci gaba da ganin da za su sake dawowa.
Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat lakum ma kasabat. Ko wanda aka taɓa mai tafi yana can shi da aikin shi, in ya aikin ƙwarai ya ga aikin ƙwarai, in ya yi mummuna aiki Allah ya kama shi ya danna shi wuta. Ba ta kowa nake ba, ni ta abin da zai hidda ni nake. Ina fata an gane.
Duk ɗan uwa mabiyin Qur'ani, idan har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, to shege ne, ba ɗan uwa ba ne.
Kun ga ku dai ga inda ya kai ku.
Malam Muhammadu Marwa, wanda duk zai buɗe baki ya faɗi mummunan kalma akan sa, to ɗan uba ne, ba ɗan uwa ba ne. Domin muna da imani, muna da yaƙini, muna da tabbacin zaluntarsa aka yi ba bisa haƙƙinsa ba.
Kun ga wannan ita ce aƙidar duk wani ɗan ƙala ƙala ɗan tatsi ne wanda yake cewa yana da awar Qur'ani zalla. Aƙidarsa ɗan wato gwamnatin da ta gwamnati da ta wato ta hukunta malamin su, wannan kaka nasu, a wajen su zalunta su akai. Dan haka suna da wannan hikidin har yanzu a ransu. Dama kawai suke buƙata su samu su ma rama. Wanda ta sanadinsa ya yi sanadin halakar da mahaddata Alƙur'ani masu yawan gaske a cikin wannan ƙasar Najeriya. To amma kun ji wai zalunta su akai. To gwamnati dai ta san me yayi, kuma an san me yayi, wanda suka yi rayuwa da shi sun san halinsa. A don haka mun ji abin da ka faɗa, a ko shakka babu. Na'am.
Kuma mu yanzu idan duniya za ta taru kan cewa mu rufe bakin mu game da Malam Muhammadu Marwa, to ana nema a zalunce mu ne. Wannan zalunci kuma insha Allah ta'ala muna cewa Allah ya sa mu fi ƙarfin sa. Ba ma shayi a kira mu da yan tatsini, ba ma jin komai.
Kun ga shi wannan ya faɗi gaskiya, ba sa shayi a kira su da wannan suna domin halin su ne. Kamar yadda muka sa tarihi, shi wancan ɗin da yake cewa baya tare da su, amma dai ga ɗan uwan shi ya ne masa da bakinsa. Hadhihi bid'atuna ruddat ilaina ko yawwa. So dan haka ya ce dan kuka ne. Eh, titibiri kaji an ce kai dan kuka ne da ire-iren ka.
Sunan ne fa haka ma an kira mu da shi. Muna addu'a ga ruhin Malam Muhammadu Marwa. Allah ya jaddada
To wannan shine a taƙaice. Sai abin da yake na gaba, shi wannan mutum akwai wani lokaci da aka yi fira da shi a wasu gidajen rediyo, lokacin da aka tisa shi gaba akan cewa ya kawo adadin raka'o'in sallah a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya rasa yadda zai yi. Da ya tashi sai ya ɗauko ayoyi tun daga suratul Baƙara ya tike ayar take cikin suratul Luqman in ban manta ba. Ya ɗauko wa qimu salata wa qimu salata, wadda ta zo da jam'i da wadda ta zo mufradi, ya ɗauko su ya lissafa guda 17, ya ce su ne adadin raka'o'in sallah. Muka ce to wannan kwambatin ɗin nasa ne, ba Allah ne wannan kwambatin ɗin ba. Farko dai kalmar raka'a a Qur'ani muka ce ba ayar da ta ce wannan sunan ta raka'a a Qur'anance. Manzon Allah sallam shi yayi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yacce kuka ga na yi. Sannan da ya tashi wannan surori da ya kawo, mun ce in dai fi'ili ne na umarni cewa aqimus salata ko fa aqimus salata, muka ce a yanda ya kawo lafazin na fi'ilil amri, to ya tsallake ayoyi guda uku, ko dai bai san su ba ko kuma ya san su ya ɓoye. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna, za ta tabbata gansa. In ko bai sani ba, mun sanar da shi sama da shekara ɗaya baya. Ayoyin da ya manta daga ciki, ya manta ayar take cikin kuna lillahi ya nisa nabi lastunna ka ahadin min nisa in taqaytunna fala takhda'na bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al jahiliyyati al ula wa aqimna salata, shi ma umarnin shi sallah, wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera. Ash-shahid, Wa aqimna salata, matan manzon Allah in babban gida, Allah ya ce ku tsayar da sallah. Wannan aya bai kata a cikin wannan jerin ba. Sai muka dawo da shi baya cikin surat Ibrahim. Qul huwa lil ladzina amanu ko qul hiya lil ladzina amanu hudan wa shifaa. Qul li ibadiyal ladzina amanu, afwan, ba wancan ba. Qul li ibadiyal ladzina amanu yuqimus salah. Wannan aya ita ma bai kata ba cikin surat Ibrahim in ban manta ba. Sai muka kashi kuma a sura ta 104 ko wani makamancin haka. Ita ma muka kawo ta, ita ma bai faɗe ta ba. Da Allah ya ce fasalli li rabbika, kayi sallah domin Ubangijinka. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah domin Ubangijinka. Muka ce ita ma wannan bai faɗe ta ba. A nan ya manta ko ya ƙaryata ayoyi uku. In aka haɗa da 17 da ya kawo sun zama ayoyi nawa? 20. Kaga yanzu in za ka yi sallah a matsayinka na mai ƙaryata hadisai duka, sai dai ka yi sallah mai raka'o'i 20. A Ƙur'ani zalla raka'o'i 20 za ka yi. In ka ƙi yin 20, ka ƙaryata waɗannan ayoyin. Ka ƙaryata waɗannan ayoyin. Ka gani? So da haka shi yasa muke cewa Ƙur'ani shi ma ba bin su suke zallansa ba, ƙarya suke. Wallahi ba zallan Ƙur'ani suke ba. Ba wata gaba da wani ɗan ƙalaƙata zai zo gabanmu, wallahi tallahi ba mu shaƙi wuyansa da hujja ba. Mu shaƙi wuyansa da hujja, suna launa mutane lafazi ko? To in kai ku kan kai ku da nisa. Bayan abubuwan da muka kawo, muka ce sannan a ɗaga hannu a ce Allahu akbar, ɗaga hannun ba aye a hadithi a gani. Sannan bayan wannan a ce Allahu akbar, ita ma da ake yin ta a cikin salloli, muka ce ita ma babu gurin da Allah ya ce. Ya ɗauko kawai sallan as-sala lugatan, ya ɗauko ta as-sala fil lugha, yani addu'a, kamar yadda Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Wa salli alaihim a nan kaga addu'a, ka karɓi zakkoki daga wajen sahabbai ka kuma yi musu addu'a. Sai ya ɗauko wannan ya ce kawai in ka zo sallah kawai daga tsayuwa sai sujada kuma raka'a ɗaya, kuma ya ce ba la'asar. Duk ba a cikin ku ba ne ba wannan. Yanzu wannan ba ku ƙaryata aya da take cikin sura 3 ba, aya 102 ko da 3, da Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko, ya ku wanda suka imani, ku yi riko da igiyar Allah kada ku rarraba, kuma ku ya kuka rarraba. Wasu suka ce akwai la'asar, wasu suka ce ba la'asar, wasu suka ce a sallah daga safiya sai yammaci, wasu suka ce Allah ya ce wa qimu salat, sallah ma a tsida ta ka ayi. Wasu su ne yan tsaf wanda kawai za su yi alwala ba za su yi sallah ba. Wasu kuma suka ce a ai sallai kawai in an zo da Allah ya ce wa qimu salata kawai a tsida Qur'ani, ba sallah. In kai sallah irin wannan tamu sun ce gunkiya ce. Ka in yi nisa, dalilin da zan kunna wannan bidiyon nasa na gaba shine da kansa malam lokaci kusa kawai za mu yanke saboda gobe ma za mu insha Allah. A sai ya ce da aka yi mai tambayoyi shi titibiri jakin arna, wakilin arna, wai sai gashi yanzu wani gyara yake ci na manzon Allah. Za mu kunna bidiyon. Wai duk ta magana ce kan sallah, duk wannan abubuwan da muka kalubale shi, wallahi in zai mutu a gaban mu bai sai ka wannan ba. Zai je ayoyi da ayoyi da zai je alhamdulillah mun san Allah da inda take. In ya murguɗa fasara ta mun san ba haka fasara take ba. To sai da ya rasa yadda zai sai ce wai duk gidajen rediyon da aka yi mai tambaya ba gidan rediyon da wato bai ba da amsa ba ko ake bin shi ba shi amsa. Wai sai ya ce amma annan Muhammad ma wal iyaz billah, annan Muhammad ma wai ya mutu ana bin shi bashin tambaya. Wai ya ɗauko aya, bari ku ji bidiyon.
Domin duk wata tambaya ta kasance a gidan rediyo, billahi lazimi har kiyama ta tsaya ba bashin tambaya kwara ɗaya da ake bi na a wannan rediyo. Babu shi. Dalili shi ne zancen sallah ne mun kawo. Ai annabi Muhammad mu amsa ma duk mun bada.
Kaji.
Amma annabi ma ya mutu da bashin tambaya da bai bada amsar ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji duk gidajen rediyo shi da yake aka yi mai tambaya ba inda aka bai shi bashin tambaya, amma wai annabi Muhammad shi ya mutu ana ba shi tambaya. Bari ku ji aya da zai kawo kuma za mu baka amsa akan ta.
Ko babu? Yas'alunaka 'an sa'ati. Yas'alunaka 'an sa'ati ayyana mursaha. Kaji an tambayi annabi aka ce to kiyama da kace yaushe ne za a tada ta?
To wannan aya a jikinta in ban da jahilci irin naka, shi yasa muke cewa Qur'anin ma ka karanta baka gane ma'anarsa, saboda baka yadda da manzon Allah ya koyar da kai ba, baka yadda tsangayen manzon Allah almajiran da suka yi karatu wajensa ba su ilmantar da kai ba. Ka rushe gaba ɗaya, ka rushe tafarkin mutu sabilil mu'minina wa man yashaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina wallahi ma tawalla wa nusli jahannam wa sa'at. To wannan sabilin ka rushe.
Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha da ka kawo, ai Allah ya ce manzan Allah ya ce kaza, qul inna ma ilmuha inda rabbi. Manzan Allah ya ba da amsa, sai ce ne da su sanin cewa yaushe alkiyama, yaushe ne za ta kama ko za a tashe ta, za ta tashi, yana wajen Ubangiji na. Kaga manzan Allah ya burga ba da la yujalliha li waqtiha illa hu fa fi samawati la ta'tikum illa bagta. Kaga manzan Allah a ka'idar Qur'anin zalla ma ya ba da amsa, dan kalakatu wallahi ya ba da amsa. Amma kai saboda kawai ka kaskantar da manzon Allah, ka rushe wato shiriyarsa, ka tabbatar da takatan mai gidanka, kake karyata wannan magana. Ga bidiyon ka faɗa, wal iyazu billahi. To dan Allah yanzu wannan shine sai a bashi sai kawai shi dan gata ne. Allah ya sauke. Sannan wannan mutum, ka duba matsayin kalmar shahada da darajarta, wanda da kansa ya ce akwai ta a rubuce cikin Ƙur'ani, amma tare da haka ya ce idan mutum zai shiga musulunci, in ana cewa ku gafara ya shigo, gafara ya shigo, ashhadu ashhadu, ya ce kawai shiri ne. Kamar kai yanzu aka ce ma wannan shirin fim ne ko shirin Hausa ne, ba fa gaskiya ba kenan, ya zama ƙarya, ba gaskiya ba ne kenan. Da bakinsa ya faɗa, ga muryarsa.
Da haka duk wannan abin da za ga a cikin masallatai ana cewa to ga wani nan za a shi musulunci, ku ba shi wuri ya shigo. In ya shigo a zanna a ce mai ashhadu ashhadu, shiri ne.
Kun ji ko?
Eh, Fir'auna ma yayi ta kuma daidai yayi abin shi.
Eh, ya yarda Fir'auna yayi daidai, amma yanzu da ake cewa su su zo shigo, ashhadu ashhadu, ya ce shiri ne. To kuma sannan zaka ga duk inda musulmin ƙwarai yake, in aka ce ashhadu Allah ila to za a hada da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasa ko kiran sallan mu, yasa dan kala kata ba sa kiran sallah, cha suke ai sallan ma in ku suna yi dai su irin na hadisi, sai dai su irin na hadisi. Shi ma a yi wannan a ka'ida sai dai ka ce sallah ki zo, to da wani yare kuma, sannan da wani lafazi, sai dai ki ce sallah zo, ko ya za a yi. Shi yasa su ma suka samu saɓani a nan, suka ce an sallah ba kiranta ake ba, ba sai an kira ta ba, zuwa take. To Allah ta'ala kuma ya ce idza nadatum ila salati takazuwa huzwa ya allazina amanu idza nudiya li salati, guri biyu ne a Qur'ani Allah ya faɗi wannan. To su kuma sun kare ta kira. To yanzu babban abin da yasa ya rushe cewa ya ce shiri ce, saboda akwai sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki. In ba dan haka ba, tunda kai da kanka a wani guri ka ce akwai ta rubuce cikin Qur'ani, to me yasa zaka ce shiri ce in an zo karɓar mutum in zai shiga musulunci? Kenan yanzu a wajenka, wato a wajenka kwanda kan mutum ma ya shiga musulunci. To mun ji yanzu yaya za a yi mutum ya shiga musulunci in ya zo wajenka, me ya zai yi? Kawai na shiga, duk da ka ce kawai in mutum zai shiga musulunci kai a wajenka kawai ba iya zo wajenka ba. Ai ka faɗa wannan a wannan wani bidiyo, amma bidiyon wannan da kai wannan magana ne ma ka ce kawai ba ya zo ba, kawai kama aiki. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan yanzu za mu ci kunna su, akwai su da yawa suna nan birjik, wallahi lokaci ne ba mu da shi, amma da za mu yi ta sassaka su. To abin da zan rufe da shi, hatta ceto na Annabi alaihi salatu wasalam ya rushe shi, ceton Annabi alaihi salatu wasalam. Bari ku ji.
Da ka kawo zancen ceto. To kusan in ce kaya mutso magana. Ai zancen ceto ba zu muka gama magana da kai cewa zai yiwu a aje abincin wani jima.
Yanzu duk wannan abin da zai yi da bayanin da zai yi fa ba aya bace ba, labarin sa ne. Da wannan labarin nasa yake so a yi aiki da shi a kawar da bayanin Allah da i akan manzon Allah, ko a kawar da bayanin da manzon Allah ya yi a cikin hadisansa sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji.
Sai dai ka ce kanka. Don haka idan saurara ka Idan ka ga Allah ya kai mutum wuta, so yasa zai kai shi wuta koki.
A mutu wani kenan.
In har Allah ya kai mutum wuta, ai laifi ya mashi, kuma ba ƙauna ce ta sa ya kai shi wuta ba.
Lissafi ne na masu ake yi.
Horar da shi.
Horo ne.
Shi ne mai mulki.
Don haka tun da ya kai shi wuta bai san shi. To shi kuma waɗanda ake cewa za a yi ceto, har manzo Allah ana san shi, ana cewa zai ceci mutane.
Kaji.
Shi idan annabi zai ceto ka daga wuta, so yasa zai hiddo ka koki.
Kuma can baya ka ƙi shi kuma.
Eh, tun da dai har zai hiddo ka wuta, na san so ne ko ki ne.
Za a ɗauka so.
Za a hiddo ya so ne. Yawa. To idan amma shi Allah ki yasa ya kai ka wuta. Shi kuma annabi so yasa ya hiddo ka. Kenan da Allah da annabi an bata, don annabi na son wanda Allah bai so.
Subhanallah. Kaga a wajensa shi in dai Annabi sallallahu alaihi zai yi ceto, to Allah da Annabi sai dai in sun bata. Kaji dan Allah, wannan ba dan kalakata ba. In ba dan kalakata mai rubabban ƙwaƙwalwa ba, a wajensa ceto ba zai ba. Shi ceton kansa a Qur'ani, ai mun taɓa muƙabala da wasu almajiranka, su sun sani.
Da suka yi magana ceto, minti 30 ba mai wallahi suka gudu. 30. Na ce shi ceton da babu shi Allah zai magana sa? Allah ta ya fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Da haka ceto gida uku ake kasa shi, duk da ba magana sa muke ba. Amma ceto a Qur'ani gida uku ne. Akwai ceton da babu shi, Allah ya kore shi gaba ɗaya. Akwai ceton da za a yi shi da izinin Ubangiji. Da haka mutum zai yi ceto ba zai gaban kansa ba. To wanda ku zai ceci al'umma dukkanin cikin halittun Allah ba ya ma'aiki alaihi salatu wasalam. Yawwa, akwai ma shafa'atul uzma ko? So dan haka ya kore ceto, ya ce har annabi ana cewa zai ceto, amma sai ce idan annabi ciro ka daga wuta, so ne ko ki? Kaga zaka ce so ne. Idan Allah ya kai ka wuta, ki ne ko so? Ki ne. Ya ce kenan Allah da annabi an bata, in ji dan Kalakato, wal iyazu billahi, dan wahala. Wallahi wallahi wannan aqidar jahili kawai za ta riɓa sai kuma wanda yake da rabon shi dan a jikinsa. Allah to kun ji Allah da annabi an bata. Har Annabi Ibrahim sai da ya magana cewa gaban shi za a saka mahin shi a wuta.
Da mutum Allah zai shafa da ya ce ina son kuna.
Malam Rahama, ka sa bakin ka magana.
Sa yawma la tamliku.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا.
Allah ma ya sa magana, ya ce ranar kiyama wani bai sai mun amfani ba. Annabi Ibrahim ranar tashin kiyama gaban shi za a kamo mahaifin shi a sashi wuta.
Kaji.
Annabi Ibrahim.
Kaji, Annabi Ibrahim gaban shi za a kawo mahayin shi a sa shi wuta. Ina ayar take to a karar a haka? A ƙur'anance wannan kalmar da ka faɗa na ayata. Mun san ayoyi da dama. Wa idh qala Ibrahim li abihi azar atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, da sauran ayoyi da suka zo gurare daban-daban. Amma wannan cewa gaban shi za, ina aya take? Yanzu nan duk bayanan da kai hadisin ka ne nan Kalakato. Malam, saura minti nawa za mu tashi? Ko dogon wani da na so in saka ya kai kuma kusan minti 10. A to insha Allah bari mu sa kuma wani dan tarihin su yan tatsinan da a taƙaice, wanda wani daga cikin almajiran su ne yake ba da labarin, an yi fira da shi. Bari ku ji. Akwai ma wani bidiyon su yana dan nesa wanda suke cewa ma Buba Marwa Mai Tatsi ne shi ne annabi ne, an turo mutanen Kano sun kashe shi. Suka ce duk inda ka ji an ce Kano to mutanen Kano kenan. Ce sun maradadanahu, sai suka biyo shi a guje, asfala safili ne ko silifa bai saba da haka yan tatsi ne suke tafsirin su ko wa'azin su na turmi. Sai yanzu da suka waye suka saci tafsiran malaman mu, tun daga sunan a ko ina zaka yi ɗaukowa, shamila ce zaka ɗauko, ko ina gashi nan kana da kwamfuta zaka ɗauko ka ga tafsiri kaza, wanda alhamdulillah Allah ji kan kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alai, shine wanda ya fara rubutun Alkur'ani na Hausa da yaren Hausa, wanda duk ɗan kalakatin shekara 5 baya za a gan shi yana da wannan Qur'anin na fasar Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wallahi. Amma tare ka ta ake ba masu Qur'ani. To don haka a wannan tarihi da za mu kunna yana da alaƙa da su ko shakka babu.
Bala'i Mai Tatsi ne wani
Wanda muka faɗa wannan tarihin Rahama TV ta sa shi ta nan jihar Kano. Full ɗinsu an ɗauko tsofaffin almajiransu sun yi bayani na gaskiya da ta'addancin da ya haifar.
Bala'i ne.
Ta.
Wani bawan Allah.
Wannan mai magana cewa wato rikicin Mai Tatsi ne bala'i ne babba shine ɗazu jakin arna yi bayanin cewa ya shekara 40. Shekara 40 baya akan tarihin da ya kawo ya karatu wajen shi wannan ɗin. To shi ɗin ya tuba ga maganarsa.
Bala'i Mai Tatsi ne wani bala'i ne.
Ban manta ba.
Wani bawan Allah ya shigo da sunan addinin musulunci. Kun san kuma jihar Kano. Duk abin da ka shigo da sunan Alƙur'ani ko da makamancin waɗannan, to a guji za a karɓe ka.
Gaskiya ne.
Saboda haka muka ba tarihin irin rigimar da aka yi da Malam Muhammadu Marwa, wanda aka fi sani da Mai Tatsi ne. Mai Tatsi ne ya abubuwan tashin hankali da yawa, ya abubuwa na ban tausayi da yawa, ya abubuwa na ban takaici da yawa. Saboda haka duk abin da ya yi ana sai dai mu tsoro. Allah ne kaɗai ya san mutanen da suka halaka a wancan rigima ta Mai Tatsi ne.
Ya ce Allah ne kaɗai ya san mutanen da suka halaka, ya zo da abubuwa da dama wanda suka halakar da mutane. Allah ya sauke.
To har yanzu Da za mu fara wannan gabatar da wannan shi a wannan tasha, mun gayyato wani mutum wanda za ku ji daga bakinsa, za ku ji takaitaccen tarihinsa da kuma irin yadda ya shiga yin Maitatsine da yadda ya fito. Da ya shiga a sunan mutum wa irin wanda Maitatsine ke kamawa ya bautar da su ko ya musu wani mai kama da bauta. Da haka ya samu kansa gidan Maitatsine, dole ta sa ya shiga aikin tatsina, tun yana dafa abinci har ya zo yana amma dai kayan aiki Maitatsine a bashi. To amma dai gara mu daga gare shi. Wannan bawan Allah ba wani ba ne illa Malam Abdu Dan Fage. Malam Abdu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Abdullahi, kamar da ke al'adar wannan fili wanda muka za mu fara hidin shi, muka so ya ba da takaitaccen tarihinsa.
Wato wani dai sunana Abdullahi, wanda aka fi sani da Abdullahi Dan Fage. An haife ni a ƙaramar hukumar Bichi, wani gari da ake kira Kirama ko Gidan Baso ko Donkwai. Ni ɗan limamin Donkwai ne. Wan mahaifina Malam Idi shine limamin. Da ya rasu sai aka ba mahaifina Malam Jafar. Ya zama bayan ya rasu sai aka ba wana Malam Ibrahim. Malam Ibrahim da ya rasu sai aka ba ɗan wana, yanzu haka ɗana ɗan wana shine limamin garin wanda ake da Malam Ali. Saboda ni a nan garin nake, wanda ni yanzu garin ma yana ƙaramar hukumar Kunci Local Government. Shi wannan Dankwai ɗin. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
Na'am. Kuma baka yi karatun boko ba sai na
Eh, na ɗan yi karatun boko a can garin, wato na fara kusan aji ɗaya ko aji biyu. To ka san shi duk inda za a ce yau malami ne na Alƙur'ani, burinsa ya zama ɗansa shi ma ya karatun Alƙur'ani. A wannan lokacin iyayenmu suka cire mu daga makarantar boko, kusan dan ma irin wannan lokacin kuɗi ake bawa a cire ka, sai suka turo mu karatun allo.
Kuma da Allah ya sa ka girma baka yi je ka nemi ko da irin karatun da na yaƙi jahilci ba?
Eh, akwai wata makaranta da ake kira wato makarantar yaƙi da jahilci wadda take a can Shahuci wajen asibitin Murtala. Na je na fara wannan makarantar, na shiga wani da ya kai na ana cewa Saminu Ali, don shi ya yi firamare a wajen, ya yi sakandare a wajen, ina keta ma har ya je kwaleji kuma ya koma ta rana. To gaskiya dai ya samu ilimi a to ni kuma na fara a wannan lokacin da gaskiya akwai abubuwa da suka dabaibaye ni, yasa gaskiya ban ci gaba ba na daina. Wannan shine abin da ya faru akan makarantar boko.
To Allah ya sa abin da aka samu albarka.
Amin.
To Malam Abdu Dan Fage,
Shi ma zai bayanin sai yanzu ci gaba da bayani akan Maitatsine, domin shi ya yi rayuwa a gidan.
Mun gayyace ka wannan fili
Na'am.
saboda wani bala'i da ya samu a Kano, wanda sai da aka yi sati 2 cur ba wani motsi ko kasuwanci ko mai da aka yi a jihar Kano.
Na'am.
Duk mutumin da ke ɗan shekara 100 zuwa yanzu bai taɓa ganin Kano wannan hali ba.
Kun ji abin da ya faɗa, rikicin Maitatsine da ya jawo sai da aka yi sati 2 Kano ba magana kasuwanci kawai saboda wannan masifa ta rikicin Maitatsine, kakan su Titibiri.
Saboda haka to kuma ka samu kanka a wannan hali, ka fada cikin wannan mutane, kuma har gashi Allah ya fito da kai.
Na'am.
Shine muka gayyace ka domin ka zama ɗigo masu aiki wajen bayanin abubuwan da suka faru a lokacin Tatsine.
Na'am. Na'am.
Farko dai, ya aka yi ka shiga gidan Mamman Marwa Maitatsine?
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
Kamar da yadda nace, ni mahaifina ya turo ni karatun allo domin alarama ne, yana so ga ko Allah ya sa ni ma in samu wani alƙur'ani. Saboda da na taho da ni da wana da wani ɗan uwana, yanzu haka shi ma sunansa Ali ɗan Fage. Saboda da muka zo sai muka sauka a unguwar Fage, layin Kamfana, wanda ake cewa layin Sha'abu Mai Garaya. A nan makarantar muka sauka wajen wani Malami wanda ake kira Malam Sale. Saboda muka zo nan muke karatun allo, muke karatun allo. To Malam Sale sai yake da wani makarantar a Koki bayan gidan Nasiru Ahali. Saboda muna fagen nan, muna fagen nan, sai wata rana sai aka zo aka rage almajirai daga cikin wannan makarantar, kamar matasa iri na masu shekaru a wannan lokacin na daidai da nawa. Sai aka kai mu Koki. Da aka kai mu Koki gidan ko makarantar shi Malam Sale, wani mutumin ƙasar Ringin ne, wani gari da ake kira Larabar Gurgunya, shi na can ne. Saboda haka da aka kama wannan makaranta sai muka koma Koki da zama. Amma kullum bisa al'ada ta sabo sai mun zo wannan fagen nan bayan an dawo daga makaranta, za mu zo fage ko neman abinci ko dai don dai saboda sabon da muka yi. Saboda in yamma ta yi, lokacin da ake koma karatun azahar mu koma. In muka karatun azahar, sai daga bayan sallar la'asar in an tayi mu ko kamar irin ƙarfe 5, sai mun kuma komowa fagen nan dai. Sannan in mun zo da daddare lokacin karatun dare sai mu kuma komowa. To mu koma kuma sai gurin Allah ya kai mu. To amma dukkan lokacin da za mu zo wannan fagen muna ficewa ne ta ƙofar gidan shi Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Akwai wata gada da ake kira gadan Nasir Ahali. Ita wannan gada da ana kiranta gadan Nasir Ahali, ba irin faɗin famfon nan ne babba yara suke bi ta kai su tsallake. To wani lokaci makaman shi Alhaji Nasir Ahali idan ya dawo daga wata ma'aikatar sa, ina ko da take layin wasa mai kamfanin bulo.
Please charge.
A lokacin to in ya zo matan da yara kamar suna wasa a wajen nan yakan kore shi. To har aka kai ana sawa an su dutsuna da ake haurawa. To daga baya dai Allah ya azurta su da aka gina wannan gada, aka yi mata gada. To kullum sai mun wuce ta wannan ƙofar gidan Tatsine, mun shiga fage, daga fage kuma mu zo mu dawo. To wannan al'amura yau da gobe, yau da gobe, sai wata rana sai shi Alhaji Tijjani ɗa ne ga Mai Tatsi ne. Saboda haka to shi Alhaji Tijjani ɗan bariki ne, yana ɗan tafiya barikin sa, in ya je ya dawo akwai wani mai wanki da ake kira alƙali mai wanki ko a ce mai shari'a, saboda wanki yake da guga. Amma duk mutumin da ya zo ya tarar ya wanke fararen kaya sai ya sha'a, ko da mai wankin ne in ya gani ya san wani alƙalin ba dama ne. Saboda haka to ana ta
Please charge.
Unguwa suna taruwa da 'ya'yan wa'ansu da irin wanda ba 'ya'yan wa'ansu ba, duk ana taruwa a nan. Irin su Kabiru Baita ɗinnan, irin su Yusuf Baita. Akwai shi Kabiru Baita ma yana nan da ransa, shi yake ba gwamnan Kano shawara akan ko harkar wasanni ne yanzu. Sai akwai ɗan uwansa Yusuf Baita wanda ya taɓa yin ciyaman na Kano Municipal. To duk ana taruwa da su Tijanin da sauransu. To idan dare yayi, sai daga masu tafiya bariki wajen mata suna tafiya, masu tafiya sinima suna tafiya, sai daga masu ci gaba da zama za su zauna, wanda suka dawo daga barikin mata su dawo, wanda suka dawo daga sinima su dawo, a haɗu a ba da labari. Saboda haka kowa zai ringa ɗaukar abin da yake so, ɓangaren da yake so. To Alhaji Tijjani za mu ce abokinmu ne, amma ya ɗan girme mu kaɗan, amma muna abotaka tare. Shi baya bal, amma yana da kulab wanda ake kira da Tijjani Babies. Ana yin bal a kusa da inda almajirin Tatsine ɗin suke, don zai zo ya tsaya a wajen.
Please charge.
A ga da shi to ba a cewa ma za a kawo ta barazana ko a tashe ko wani abu da sauransu. Akan haƙura haka a ƙyale saboda ganin ga ɗan malam a wajen. To yau da gobe dai Tijjani na fita barikin nan ya je layin waza red lamba 10, ya je dawo. Wani lokaci ya to da yarinyarsa a mashin, ya zo ya sauke ta a ƙofar gida, kuma ya shiga ya ja gidan Tatsine ɗin su kwana. Da safe ya rako ta ko ya kawo ta bakin wajen abbatuwa ya ɗora ta a tasi, don a lokacin babu a caɓa, ba a yin a caɓa, sai dai ɗora ta a tasi a kawo ta layin wasa, shi kuma ya dawo. To in aka zauna ɗin nan da shi sai dai yamma.
To wannan shine dai a taƙaice za mu yanke saboda yanayin lokaci. An Allah da gobe za mu ɗora shi kuma gobe kan takardar da aka kai wa Titibiri ya faɗi wasu abubuwa na san ransa. Za mu ina gama ɗan uwa Malam Muhammad Khamis Musa ya tura ma takardar an fassara ta da Hausa.
Please charge.
Da lokaci gobe duka za mu kunna ta a nan ko kuma mu san mu sa ta aji ko mu ma karanta takardar ko wani ɓangaren ta.
Power off.
Mafi tsoka, wanda asali takarda an tura ta ne akan ƙorafi, musamman inda yake cin zarafi da cin mutuncin wato a hadisan manzon Allah sallama da manyan malamai magabata su Imam Bukhari, Imam Muslim, wanda Allah da gobe za a ji guraren da ya ɗuɗɗura masu zagi, ya tsine masu, kuma za a ji guraren da ya tsine wa mutanen baya ma. Shi ma za mu ɗauko wasu abubuwa da ya faɗa a baya, wanda yanzu yake haɗin kai da 'yan uwa wannan sufaye, yana ganin yana tare da su, saboda dole in ba maja ya bautar da ya janyo tafi ƙarfinsa, kai ka janyo wa kanka, don haka kai za ta shafa. To don haka yake ta faɗa wasu abubuwa. Goben Allah da za ku ji da irin abubuwan kuma da za mu zo da shi da izinin Ubangiji Allah ta'ala. Ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana bata bata ne kuma mu ikon kauce masa.